Ilimi zamantakewa, ilimi mabuɗin rayuwa, ilimi hasken rayuwa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ɗan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi zamantakewa, hasken rayuwar kowa. In ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Ilimi mabuɗin rayuwa.
Sosai.
Ilimi zamantakewa.
Sosai.
Kowane fanni a rayuwa.
Haka ne.
Duka biyo da
Matasa maza da mata, da fatan a cikin ƙoshin lafiya. Barkamu da warhaka, sanin saduwa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa, zango na biyu, kashi na huɗu, wanda aka tsara shi domin wayar da kanku akan muhimmancin neman ilimi da kama sana'o'in dogaro da kai. Wajibi ne mu tashi mu nemi ilimi, domin ilimi yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Kuma yana da kyau mu rinka kaucewa shawarwarin mutanen da suke ganin cewa ilimi bai da amfani. Matasa, mu guji wancan ra'ayi na waɗancan mutane, domin ilimi yana da amfani. Ba don ilimi ba da mu tsinci kanmu a rayuwar da muke ciki a yanzu ba. Kamar kowane mako a cikin shirin, sunana Kamilu Saminu zuwa cikin jagorancin shirin tare da abokiyar aiki
Zainab Abdulrahman Muhammad.
Dukkan cuta na da magani, ko magungunan nan ana samun su ne a jikin tsirrai da sauran halittu da Ubangiji ya halitta a ban ƙasa. Babu shakka samar da magani ne domin ya warkar da cututtuka daga cikin halittun da Allah ya halitta a ban ƙasa, wanda ake shakar su ta harkar iska ko ruwa ko cuɗanya tsakanin al'umma. Kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa dukkan cuta na da magani, babu cutar da bata da magani, sai dai a kasa gano maganin. Amma in dai an yi amfani da ilimi da nazari da bincike, komai dan daɗewa za a gano maganin kowace cuta, domin babu shakka mun yarda cewa dukkanin cuta na da magani, kamar da muka faɗa a baya, ya zo a cikin ilimin addinai. Al'umma na kama cututtuka sakamakon rashin kula, sakaci da kuma gurɓatar yanayi da cunkushewa magudanan ruwa. Wasu kuma suna kama cututtuka masu yaɗuwa, sai kuma su rinka shiga cikin al'umma suna cuɗanya da su, wanda haka kan ba da saurin yaɗuwar cutar ga al'umma masu yawa. Akwai cututtukan da suke buƙatar idan an kamu da su a koma gefe a yi jinyar su har sai an warke. Akwai kuma wanda idan an kamu da su ba sa yaɗuwa, kamar ciwon kai da makamantansu. Saboda haka yana da kyau idan an kamu da cuta a yi ƙoƙarin neman magani. Shin ya ake amfani da magani? Ana amfani da magunguna ne a bisa sharaɗi da ƙa'idodi da masana kan bayar. Shan magani ko na gargajiya ne, idan yayi yawa, wato overdose, yakan kawo illa da saurin kisan al'umma. Saboda haka idan za mu sha magani, mu nemi shawarar masana a bisa ka'ida, domin kada ka ɗauki magani ka sha kamar idan kake shan ruwa. In ka sha haka, babu shakka zai maka da matsala, wanda shan sa yakan kawo cututtuka kamar ciwon oda, ciwon hanta, wani lokacin ma yakan jawo ciwon hauka. Magunguna sun kasu gida biyu: akwai na gargajiya, akwai na zamani. Magungunan gargajiya su ne ake samu daga cikin tsirrai kai tsaye ba tare da an sarrafa su ba ta hanyar zamani, ake jiƙa su a sha, kamar sassaƙe, saiwa, garin magani da makamantansu. Waɗannan magunguna akwai hanyoyin da ake amfani da su: akwai na sha, akwai na taunawa, akwai na ƙunsawa, akwai na haɗiya. Don haka yana da kyau idan za mu sha su mu tambayi masana akan wannan, wasu da ilimi akan magungunan gargajiya. Idan muka koma ɓangaren maganin zamani, wato muna nufin kenan maganin bature wanda aka sarrafa su ta hanyar zamani. A wannan lokaci da muke ciki, masu magungunan gargajiya su ma sun shiga cikin zamani, duk da cewa magungunan su har yanzu a tsarin gargajiya suke, amma sun shiga ƙungiyoyin lafiya, an tantance su, an masu rajista da suke ba da maganin ake sa a bisa ka'ida, wanda idan an bi ka'idar tasu maganin ba zai illa ba. A guji shan magungunan wanda ba su bi ka'idar hukuma ba. Wannan magungunan suna da illa domin suna da ɗaci ko barci, wanda idan ka cika cinka da su za su haifar maka cututtuka kamar ciwon hanta da ciwon oda, kamar yadda muka faɗa a baya. Kuma ciwon oda ciwo ne mai girma wanda babu wahala ya hallaka ɗan adam. Sakamakon samuwar ilimin zamani, al'umma sun ƙara faɗaɗa binciken su, idan aka samu da magungunan zamani wanda ake lakabi da maganin bature. Waɗannan magunguna suna da lokacin shan su da inda ake shan su da kuma inda ake amfani da su. Kuma dukkanin waɗannan magunguna na bature, kama fara amfani da su sai an kai su an yi gwaji, an yi bincike mai faɗi a kansu. Masu fama cututtukan da aka yi maganin domin su, in an gwada idan sun warke sai a kawo shi ga al'umma, idan ko ba su warke ba sai a koma ƙara faɗaɗa bincike domin samar da maganin da zai amfani ga waɗannan marasa lafiya. A sakamakon faɗaɗa bincike da ilimin zamani, a yau a duniya akwai wasu 'yan uwanku 'yan jihar Kano, 'yan Najeriya da suka shahara a fannin samar da magungunan zamani, wato maganin bature. A nan gurin ina nufin Dr. Isa Odidi da Amina Odidi. Waɗannan mutane sun shahara wanda a yau ana alfahari da su. Farfesa Isa Odidi da Farfesa Amina Odidi dukkaninsu 'yan asalin jihar Kano ne, garin Ɗanbatta, wanda kuma a halin yanzu suna zaune a birnin Toronto da ke can ƙasar Canada. Ko kun san ko waye Farfesa Isa Odidi da Amina Odidi? A ina su gudanar da karatunsu ko me suka karanta? A ina suka karanta? Farfesa Isa Odidi ya samu damar halartar manyan makarantu da suka shahara a faɗin duniya. A shekarar 2013, Farfesa Isa Odidi ya halarci Kennedy School, Harvard University, ƙasar Amurka, inda ya karanci fasahar haɗa magunguna da za a tattalin su, wato Executive Education Innovation for Economic Development. Haka zalika, a cikin wannan shekara ta 2013, Farfesa Isa Odidi ya samu Doctor of Science DSc a Jami'ar birnin Benin da ke nan Najeriya. Farfesa Isa Odidi ya samu digirinsa na Masters of Business Administration MBA A shekarar 2013 a makarantar Rotman School of Business, University da ke birnin Toronto a Canada. Kazalika ya samu certificate a kan Western Executive Program Web a 1998 a makarantar Ivey School of Business, University of Western Ontario, ƙasar Canada. Ya samu digirinsa na uku PhD a fannin haɗa magunguna a 1990 a Jami'ar London da ke ƙasar Ingila, inda kuma ya digirinsa na biyu a 1984 a Jami'ar London ɗin da ke ƙasar Ingila. Farfesa Isa Odidi ya samu digirinsa na farko ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a nan ƙasar Najeriya a 1979 a fannin haɗa magunguna, wato pharmacy.
Shine shugaban daraktocin kamfanin Intelli Pharmaceutics International. Wannan kamfani ya yi nasarar samun shiga kasuwar hada-hadar hannun jari ta duniya da ke birnin New York, wato Nasdaq. Sannan kuma ya ƙara samun nasarar shiga babbar kasuwar hada-hadar kuɗaɗen hannun jari ta TSX da ke Canada. Dr. Isa Odidi shine bakar fata na farko da ya samu nasarar kaɗa ƙararrawar babbar kasuwar hada-hadar hannun jari ta duniya, wato Nasdaq, a birnin New York. Sannan kuma ya ƙara samun nasarar shiga babbar kasuwar hada-hadar kuɗaɗen hannun jari ta TSX da ke Canada, kuma ya samu damar kaɗa wannan ƙararrawar. Kamfanin Intel Pharmaceutics wanda yake Toronto, mallakar Dr. Isa Odidi da Dr. Amina Odidi, kamfani ne wanda duniya ta yadda da ƙwarewarsu ta fannin bincike, ƙirƙira da inganta magani ta yadda ba zai wa bil'adama illa ba. A ƙwarewa irin ta Dr. Isa Odidi da Dr. Amina Odidi sun ƙirƙiri magani wanda ake masa sha ɗaya a cikin awa 24, wanda suka yi wa laƙabi da Control Release Delivery. Ƙirƙira ce da aka yi na shan magani sau ɗaya a cikin awa 24 maimakon da duk awa 4 zaka sha. A bincikensu na shan magani a awa hurhudu baya aiki kamar yadda in ka sha sau ɗaya zai maka. Masana na duniya sun yi na'am da wannan ƙirƙira, inda aka faɗaɗa ta ta yaɗa a duniya. Dakta ko Farfesa Isa Odidi shine mutum na farko da ya ƙirƙiro maganin tsinka jini ga masu hawan jini. Ma'ana, babu maganin da idan an sha jinin zai tsinke ya saisaita shi ba tare da yayi wa zuciya illa ba. Amma ƙirƙirar Isa Odidi ta samar da shi a lokacin yana kamfanin Viobel, wanda a yanzu aka canja masa suna zuwa Valint.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take, alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa, ma'amala, san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci, kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Ka gani, ka siya, ka biya, a kawo ma har ɗakinka.
Ilimi zamantakewa.
Ka biya ta e-payment, a cira a kuɗaɗen bankinka.
Ilimi zamantakewa.
Ilimin kimiyya a rayuwa, ilimin fasaha a rayuwa, ilimin giza-gizan rayuwa, ilimin shugabanci a rayuwa, ilimin noma a rayuwa, ilimin mu'amala a rayuwa, ilimin siyasar rayuwa, ilimin bin doka a rayuwa, shi ya kamata a rayuwa. In kai ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka juya ka, kuma za ka kiyaye shawarar bara gurbi su afkaka, kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka akan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba.
Hakika Farfesa Odidi da Amina Odidi sun zama abin alfahari a duniya, musamman ma mu 'yan Najeriya da jihar Kano. Haba matasa, yaya wani zai zo ya faɗa muku cewa ilimi ba shi da amfani har ku daka ta tashi? Ya zama wajibi matasa maza da mata ku yi koyi da kirkira da ilimi da kishin al'umma ta duniya irin ta su Farfesa Isa Odidi da Amina Odidi, waɗanda 'yan jihar ku ne kuma 'yan uwanku ne.
Kamar kuka ji a shirye-shiryenmu na baya, shi ma Farfesa Isa Odidi za mu kawo muku muryarsa da kuma ra'ayin malamai masana suke faɗa a kansa na aikin alherin da ya samar da ake amfani da shi a yau a cikin duniya. Idan kuka biyo mu a cikin shirin ilimi zamantakewa na mako mai zuwa. Masu waro, saboda lokaci duka Duka za mu ɗiga aya a cikin shirin ilimi zamantakewa zango na biyu kashi na huɗu, sai kuma makon gobe idan mai duka ya kai mu.
Dandalin tallafawa matasa da wanzar da zaman lafiya don ci gaban ƙasarmu Najeriya su ne silar hanyar kawo muku wannan shiri na ilimi zamantakewa.
To da fatan za ku ci gaba sauraron shirin ilimi zamantakewa a wannan tasha mai albarka a kowane mako daidai wannan lokaci, domin muna buƙatar sauraron naku domin karɓar ra'ayoyinku da shawarwarinku a cikin shirin na ilimi zamantakewa. Ga masu sha'awar bayyana ra'ayoyinsu a cikin shirin ilimi zamantakewa, za ku iya neman mu ta shafukan sada zumunci kamar haka: Facebook Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Domin sauraron shirin kai tsaye yayin da ake gabatar da shi, sai ku neme mu a www.wazobiafm.com. Ga masu sha'awar sauraron shirin bayan an kammala jin sa, sai ku neme mu a itmm-iyantama.com kuma www.dandalintallafawamatasa.ning.com. Domin aiko sakonnin ku ta lambar waya ko kuma WhatsApp, sai ku aiko 08098438488, wato 08098438488. Haka kuma za ku riske mu a WhatsApp ta wannan lamba. Domin tura sakonnin ku ta mails, sai ku neme mu a email kamar haka: dandalintallafawamatasa@gmail.com ko kuma ilimizamantakewa@gmail.com. To a nan ne muke karkare muku shirin na ilimi zamantakewa zango na biyu kashi na huɗu tare da abokiyar aiki na
Zainab Abdulrahman Muhammad.
Kamilu Saminu zuwa ke cewa haɗu da ku a mako na gaba.
Zamantakewa kuma shine dacewa, in ba ilimi ba dan adam ba za ya ji daɗi ba. Ilimi ne mai bai ɗan adam sutura mai amfani.
Ilimi zamantakewa.
Kuma tashi matasa mi ilimin koyon kowane fanni.
Ilimi zamantakewa.
Kuma kyala zaman